Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Malam na marubuciya Real Mai Dambu, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. A ɓangaren shi ko yana gama kintsa kanshi, fitowa ya fara shi ya ɗauki ledojin da ya kawo. Ya shigo falo na da ya ga bana nan, ɗaki na ya bi ni ya ajiye mun. Ya ganni ina zaune. Waya nake da Innaji, ina ajiyewa ya zauna yana kallon ledar Always ɗin da take kusa da ni. Tsoro ne ya nuna akan fuskar shi ƙarara. Sallama muka yi da Innaji, katse kiran. Ina karanto abin da na gani a fuskar shi. Ajiye ledar yayi ya janyo ni gaban shi ya ce, "Kin ga, zo nan mu yi magana gaskiya. Me kike da wannan abin da na gan shi a gaban ki?" Kallon shi ne irin kallon rashin waya nan nace, "Au, baka san me ake yi da Always ba?" Daga kaina na yi sama ina nazarin me zan ce mishi. Damuwa na hango a kwance a fuskar shi, a raina kuwa na ce, "Na san ka sani, kawai dai kana yi kamar baka sani ba ne." A sarari kuwa na ce mishi, "To ai dai wannan abun ka san abin da mata suke yi da shi, tunda malami ne kai, ba sai na yi maka bayani ba. Idan kana da damuwa ka je gurin Hauwa, ai amfanin mata biyun kenan." Cewa yayi, "Amma dai wannan al'amari bai yi kyau ba. Sannan idan ina nan kake ƙara yin min zancen wata. In ba haka ba zan fasa abotar da ke. Ai na san da ita ko?" Narkewa ne a jikin shi ina shakar kamshin turaren shi mai daɗi. Miƙo min ledar ya ce, "Gashi nan, ki ci ki kwanta. Ina son gobe ki shirya kayanki na sawa. Sai kuma duk abin da yake tsammanin zai lalace kafin nan da wata 6 ki fitar da shi a kai wa Umma. Dan ina ganin gobe za mu wuce Abuja. Daga can kuma za mu wuce Lagos, kin ji ko?" Daga mishi kai na yi ina kwance ledar naman, sai haɗiyar yawu nake saboda kamshin naman da nake ji. Ga kuma ɗaya ledar ice cream ne. Ina buɗewa kuwa na ga har da alawa. Ɗago kaina ne cikin cewa na ce, "Zo mu sha ice cream ɗin." Girgiza kai ya alamun a'a. Kare masa kallo na yi cikin nutsuwa, yana sanye da farar riga da farin wando. Sai medical glass da ya sa a fuskar shi. Ajiyar zuciya na sauke na ce, "Ka yi kyau, ba laifi. Kuma duk wannan kwalliyar kawai na a kwanta ka yi? Ko dai ka yi wa 'yan lukutar shance, idan na san wannan kwalliyar ba ta ba ce." Dariya na bashi, jan hanci na yi, sannan ya ce, "Ai ita ce 'yan lukutar, ke kuma 'yan ko in ce kwaila." Ai kuwa na ji haushin abin da ya faɗa min, na ko turo baki gaba na ce, "Ni ba kwaila ba ce wallahi, ko makaho ya shafa ya san na wuce ajin kwailaye. Na yarda ni 'yar ce, amma dai ba yanda ka ce ba." Na faɗa hakan cike da jin haushi. Wato ita da ba ta da mai rama mata shine zaki ce mata 'yar lukuta ko? Mikewa ne na kai naman firij na ajiye, sannan na ɗauki ice cream ɗina na shiga sha abuna. Magana yake amma na ki daga kai na kalle shi, ƙarshe haka ya bar ɗakin ba mu yi rabuwar daɗi ba. Ai kuwa da ya je gurin 'yan lukuta sun hau sama suka faɗo ƙasa, inda ta ki bashi haɗin kai, shi ko ya cire rigar malanta ya mata tas kafin kuma ta sako ta ba da kai bori ya hau. A cikin kwanaki biyun nan an yi rigima da Hauwa ba adadi, dan ma ya mata barazanar zai sake ta, shi yasa ta nutsu. Sallama muka yi da mutanen gidan inda muka nufa Abuja. Da asuba muka bar Abuja zuwa Lagos, bayan sallar la'asar muka bar ƙasar mu ta gado, inda muka lula duniyar Turawa. Tunda muka shiga jirgi nake ta mishi surutu ina bashi labari har bacci ya ɗauke ni. Ban san iya adadin da muka ɗauka a tafiyar ba, sai dai ji ne yana shafawan fuska haɗi da hura min iska a bakin shi. Bude idanuwa na ne na ga ashe mutane sun sauka sai 'yan tsiraru. Har da tashi daga bacci na yi, sannan na cire bel ɗin da ke jikin kujerai ina kallon shi. Mika min hannuwan shi na tashi muka fita daga jirgin. Ina karewa garin kallo. Ganin kamar ba London ba ne na juya gare shi da tarin tambayoyi. Kaman ko ya san da haka ya ce, "To Dubai ce nan, a nan za mu fara yada zango kafin mu wuce London. Na san su ne tambayar ki ko?" Gyaɗa kai ne idan ya riga ya gama bani amsar da nake nema. Tsuke bakina ne har muka isa masaukin mu. Muna shiga na shige ban ɗaki ne wanka na gyara jikina sannan na fito.
Shi ma ban ɗakin ya shiga ya watsa ruwa ya fito lokacin ina ƙoƙarin shafa mai a jikina. Rike hannuwa na ya ce, "Wannan ba aikin ki ba ne, ba ni na shafa miki. Auka manta da zaka yi sallah ne da zaka shiga yin wani aikin? Je ka, na gode," na ce mishi. Bai ƙara ce min komai ba ya wucewar shi, jallabiya ya zare a jakar shi ya saka. Hannu da kafa na shafa man sabida jin yanayin garin na san akwai zafi. Kasancewar Dubai suna cikin ƙasashe masu sahara da kuma ruwa, dan ba kasafai suke samun ruwan sama ba. Amma kusan ita ce cibiyar kasuwancin duniya. Buɗe akwatina ne na shiga duba kayan da zan saka, can na hango wata 'yar doguwar riga mai siririn hannu, irin hannun bes. Sai dai tana da santsi kuma ga tsagun da yake jikinta a gefe. Ɗauko ta ne domin na san zan sha iska a cikinta. Kalar ta kalar brown ce. Wato Fahima da na ce ta taya ni ɗiban kayan da zan saka shine ta min wannan mugun aikin. A hankali na shiga duba kayan ciki. Haushi ne ya cika na ɗora hannuwana a kai. Atamfofi na kala bakwai ta zuba mun, sai leshi biyu da shaddar fita bikinmu. Sauran kayan kuwa idan ka cire kayan bacci duk ƙananan kaya ne ta zuba min. Tsakin da na yi ya fi a ƙirga, da ƙyar na mai da kayan na ɗauki wannan na saka. Sannan na ƙarasa gyara fuskata inda na kwalliya. Na shafa hoda, na ɗauko hula na saka a kaina. Bayan na gama gyara gashina na saka ribon. Zuwa ne na zauna a gefen shi har ya idar da sallah. Ina zaune na tuna da wani turare ɗan ɗuri da Umma ta bani. Tashi ne da sauri na je na ɗauko shi, garin shafa na saki kwalbar ya zube. Sunkuya ne cike da jin haushi. Na fara ɗebo turaren ina mai da shi kwalba. Allah sarki Umma, hankaka mai da ɗan wani naka. Umma uwa ce da ta amsa sunanta uwa, ta ɗauki ɗan wani fiye da nata. Farin cikin ɗan wani za ta iya sadaukar da farin cikin ɗanta. Ta baka, matuƙar za a zauna lafiya. Kusan yayin Imamu da ƙannen shi a ɗakin ta suke fara karya ko cin abincin rana ko dare. Umma ta iya tattalin mutum, shi yasa kafin su Imamu su mata abu, su Abba Lawan sun mata, kuma duk kwanan duniya sai sun ajiye mata ₦3,000 3,000. Kusan maza biyar da suke gidan haɗi da turarruka masu kyau. Ajiyar zuciya ne sannan na koma inda yake addu'a na kwanta akan gwiwar shi. Shafa addu'ar yayi, na riƙo hannun shi na kai kan ciki na sannan na kalle shi na ce, "Yunwa." A hankali yake murza fatar cikin nawa ba tare da ya ce komai ba. Sake maimaita ne na ce, "Yunwa nake ji fa." Ɗago idanuwansa ya ce, "To a cici." Wayar sadarwa cikin ɗakin zuwa kicin ya ɗauka yi mana oda abinci. Suka ce a jira su nan da minti 5. Can muka ji ana kwankwasa ƙofa. Tashi ya je ya buɗe ya kawo mani abincin har inda nake zaune. Har lokacin da ya kawo mini ina ta mitar saboda acicin da ya ce mini. Zuwa yana murmushi ya rarrashe ni. Ana kiran Imamu da gatan gawa. Ni kuwa na Imaman gatan so ne saboda ya iya ririta abin da yake so kamar kwai. Tashi ki ci abincin. Da ƙyar na zauna na buɗe abincin na fara ci. Zama ya shi ma muka ci tare sannan ya ɗauko mini ruwa. Na sha, shi ma ya ɗauka ya sha. Mikewa ne na koma bakin gado na zauna domin abincin ya ɗan faɗa mini. Dawowa ya kusa da ni ya zauna yana kallo na. Na ce, "Yaushe za mu bar garin nan ne?" Zuwa dare don jirgin 8:30 muke da shi, ya ce min. Kallon agogon ɗakin ne na ce, "Ƙarfe 2 saura kwata. To ni kwanciya zan yi." Juya mishi baya ne na kwanta, aiko da ƙarfi ya juyar da ni ya ce, "Kar ki sake juya min baya." Gyaɗa kai ne shi ma ya kwanta bayan ya dawo kusa da ni. Cewa ne, "Dan Allah ni fa bacci zai zan yi, na san yanzu sai ka tsoro da wani abun." Cewa ya, "To wa gaya miki tsoro da wani abun zan ni ma kwanciya ne." Ai kuwa hakan ce ta kasance dan ina son yin bacci amma daga ya taɓa min gashi sai ya ja min kumatu. Ta ina jin baccin har na jiyo ina kallon shi nan kuma muka hau hira. Cewa ya zai, "Tunda na ga akwai ki da son kula da miji, zan kawo miki littattafai da yawa yanda mata za ta kula da mijinta kamar jariri. Kin ji?" Ɗago kai ne yana kallon shi kafin na ce, "To na gode ruhina." Dariya na bashi ya ce, "Ruhinki kuma? Ai ruhinki yana jikinki." Eh, na san da haka. A yanzu haka rayuwata ba za ta taɓa cika ba in babu kai.
Ko da bana tare da kai, ba zan taɓa samun nutsuwa ba har sai mun kasance a inuwa guda. Ko da misali kaddara ta shigo mana, tabbas rayuwarmu za ta zama abar tausayi ne, tunda zuciyarmu ɗaya, ruhinmu ɗaya. Idan baka tare da ni, gangar jikina ba za ta taɓa moruwa ba, sai kana tare da ni. Tashi mu zaga garin Dubai. Na katse maganar ne saboda irin kallon da yake min. Cike da mamaki har ya fito wanka, ni ma na gyara jikina. Na shafa mai a leɓe na muka fito. Har wannan lokacin kallo na yake yana mamakin yadda nake zaro magana haka. Shi fa yana mai da ni wata 'yar ƙaramar yarinya ne sosai. Haka muka zaga garin Dubai da siyayya. Karfe 4 saura muka da gida, na gama gajiya, watsa ruwa ne na fito. Shi ma ya shiga ya yi alwala ya zo gabatar da sallah. Ni ma kwanciya ne saboda baccin da nake ji. Cikin ikon Allah bacci na yi sosai kamar me, sai ƙarfe 7:30 na tashi na ga yana zaune riƙe da Alkur'ani yana karatu. Yana kai aya ya ɗago ya ce, "Kin tashi? Tashi to ki ci abinci." Wanke bakina ne na zo na zauna na ci na koshi. Karfe 8 da wani abu muna airport. Lokaci na cika muka shiga jirgi. Ranar Monday da misalin ƙarfe 11 muka isa garin London. Ban san haka garin yake da sanyi ba, da sauri na koma jikin shi na makalkale shi. Shi kuma sai dariya yake min. Muka fito. Juyawa ne da niyyar komawa ya riƙe ni gam, fuskar shi ɗauke da dariya. Yace, da na ce ki saka rigar sanyi me kika ce? Mu je kawai, ai nan da minti 5 za mu isa gida. Haka muka fito ina rawar sanyi har muka shiga taxi zuwa railway station. Daga nan aka kawo bus stop, daga nan da kafa muka isa gida. Kusan layi uku muka shige sannan muka zo ƙofar shiga unguwar. Nan mota ta sauke mu, ya biya kuɗin motar ya ɗauki akwatuna. Ni kuma na ɗauki jakashi ya buɗe gidan na shiga da mugun sauri ina neman maɓoya. Dariya ta kawai yake yi saboda yadda ga lokaci guda na rikice saboda sanyi. Gaba ɗaya na gigice sai rawar sanyi nake, haƙorana na dukan juna. Lokaci guda tausayi na saukar mishi. Rufe gidan ya je ya zo ya zauna kusa da ni, amma ina lokacin na gama burkicewa. Nan ya ɗauke ni, mamaki yake bani, ya maida ni kamar wata yarinya, babu wuya ya ɗauke ni. Muna shiga ɗakin ya yaye kyallen da ya lulluɓe gadon da shi ya kwantar da ni. Shi ma ya shiga ciki tare da cire kayan shi. Cikin abin da bai kai mintuna 30 ba sai gashi ina gumi. Zuwa ya je ya alwala ya gabatar da sallar asuba. Ni kuwa bacci ne ya gaba da ni. Bacci na sosai saboda kunna min room heater da yi. Da ke ban farka ba sai kusan 3. Farko na janar kunku ne ina rawar sanyi. Lokaci guda ne na dama biyo shi da nai. Kuka na saki saboda kowa san irin sanyin da ake yi har da kankara. Labulayen windo ɗinmu guda uku ne kuma masu kauri. Asali ma ɗakin akwai inda ake hura wuta don ya yi ɗumi. Amma hakan bai hana ni jin sanyi ba, ga kuma na'urar ɗumama ɗaki ɗin da take yi. Shi kuwa yana idar da sallah zama ya yi addu'o'in shi. Zama na yana kallon wutar da take ci a ɗakin. Bakin wutar na koma na zauna, hawaye masu zafi na sako min. Jin motsin ana buɗe ƙofa ya sa na jiyo ina kallon ƙofa. Rike yake da manyan jaka da takardu a hannun shi. Ganin yadda nake zubar da ƙwalla ya sa ya saurin zuwa gare ni. Amma abin takaici bai ji magana mai daɗi ba daga wajena. Abin da ya fito da bakina shi ya sa ya turus. Dan cewa ne dama ka kawo nan ne dan ka kashe ni? Ai da ka faɗa min baka so na da ba zan damu ba. Daga kawo ni cikin kabari na. Allah sai ya saka mu, kuma wallahi ka maida ni inda ka ɗauko ni. Dan matuƙar na ƙara kwanaki mutuwa zan yi, ba zan iya zama a nan ba. Sakin kayan hannun shi ya cike da mamaki ya ƙaraso inda nake. Cike da fargaba ya durƙusa gabana. Rike hannuna ya cikin sanyin murya ya ce, "Nana, karki bata mana farin cikin mu mana. Ki yi haƙuri, sanyin nan na ɗan lokaci ne zaki daina ji. Ki yi haƙuri, bana son wani abin ya same ki ko kaɗan." Na san sarai magana ta ta yi mishi zafi, amma saboda san da yake mun yasa ya shanye magana ta. Lallaɓa ni yake ƙoƙarin yi, amma wallahi a tafir na yarda sai masa shi da ne gaba da fitina. Ranar ya ga tashin hankali kamar yayi kuka. Ga wani mugun zazzaɓi da ya sa ni a gaba, abun ba daɗi. Dalilin zazzaɓin sai da na kwanta a asibiti har na kwana 11 aka sallame ni. Muna dawowa wata sabuwa yanzu 'yan caca. Ba halin na je na ji fitsari, kafin na je yi sai ya zubo mini. Kuma in na je yi sai na ta jin zafi kamar an zuba mini barkono. Tun ban fahimci matsalar ba na je ban ɗaki domin na duba.
Abin da idanuwa na suka gani ba zan iya cewa ba, amma ranar na yi kuka kamar idanuwa na za su cire. Da ke kwanakin da na yi a asibiti mun shirya da yaya Imamu. Tun da ya ga na wure ya shiga rawar kafa a kaina. Duk sai na ji na tsani kaina, na rasa inda zan sa kaina, kuma ba zan iya faɗa mishi halin da nake ciki ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.